A jamhuriyar Nijar, wasu masana harkokin tsaro da na diplomasiya ne suka soki matakin da ƙasar Libya ta ɗauka na sakin madugun 'yan tawayen Nijar, wato ƙungiyar Nijar ta FPL, Malam Muhammadu Salah, kwanaki ƙalilan bayan kama shi a gidansa da ke gabashin ƙasar ta Libya. Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka zargi Faransa da taka rawa wajen sakin ɗan tawayen da ma ɗora ayar tambaya game da makomar kyakkyawar hulɗar da ke tsakanin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da kuma ta Janar Khalifa Haftar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar 23 ga watan Fabrairu nan ne dai sojojin Janar Haftar da ke da iko da yankunan gabashin ƙasar Libya suka kame Muhammadu Sala, madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL. Lamarin da ya sanya 'yan Nijar da dama, musamman masu kusanci da gwamnatin mulkin sojan ƙasar, suka yi ta nuna farin ciki da alasan barka ga gwamnatin ta Janar Haftar, tare ma da bayyana fatan za ta gaggauta iza ƙeyarsa zuwa ƙasar ta Nijar domin gurfanar da shi a gaban kuliya. To sai dai kuma ƙasa da mako ɗaya bayan kamun nasa, za a iya cewa a salatu ta warware bayan da gwamnatin ta Janar Haftar ta saki ɗan tawayen. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki da gwamnatin Haftar ta ƙasar Libya ta ɗauka? Malam Rufai Sani mai sharhi ne kan harkokin tsaro da na diplomasiya a ƙasar Nijar.
Har ta tabbata an sake shi ne, to na farko ko ita gwamnatin Khalifa Haftar tana nema da makami da shi wani ɗan tawayen na ta yi matsi akan Nijar, na ta koya ma ta ɓangaren gwamnatin da yake iko baya. Kuma musamman ma cikin kwanaki an ga kamar Nijar ta nemi ta yi kusanci da ɓangaren wanda take iko da Tripoli. Na biyu kuma, mai yiwuwa Khalifa Haftar, kun san wannan kabilar ta ba a kudancin Libya ita ce take da rinjaye. Bai so ya matsa ya rasa goyon bayan su, shi yasa ya saki shi wannan ɗan tawaye.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma zargin ƙasar Faransa da taka rawa wajen sakin madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar. Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da gwamnatin mulkin soja, na daga cikin masu wannan zargi, tare ma da ɗoya ayar tambaya kan makomar hulɗar gwamnatin Tchiani da ta Janar Haftar a nan gaba.
Wani babban jakadar General Haftar ya samu sadawa da hukumomin Faransa a fadar Elysee. Don ina ganin lokacin nan ne sun ka tattauna bisa kan a saki wannan ɗan tawaye, bayan da kuma mun 'yan Niger muna jiran a kawo shi nan a yi mai hukunci. To wannan abu shi ke nuna cewa Faransa tana goyon bayan duk abun ashawan da ake yi a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Da fari mun aza ko akwai hulɗa tsakaninmu da gwamnatin Haftar. Amma bayan wannan abu da ya afku, to muna tambayar kanmu makomar wannan hulɗa tsakaninmu.
Amma daga nashi ɓangare, Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar da ke adawa da gwamnatin mulkin soja, cewa ya yi sakin madugun 'yan tawayen shine mafi alheri ga ƙasar ta Nijar, kasancewa tun tashin farko kamun nashi an yi shi ne ba akan ka'ida ba.
Kamun da suka ma Mahmud Salah ya saba ka'ida, saboda Mahmud Salah ba shi da ƙasa, tunda Nijar ta janye takardar shaidar cewa shi ɗin Nijar ne, ya zama apatride, shi kuma apatride iya da inci ta zama ko ina. To kan wata hujja ne gwamnatin Nijar da take cewa Mahmud Salah ba ɗan ƙasar da ba ne za ta musu shari'a? Kotun ƙasa da ƙasa ta duniya ta yaƙi za ta miƙa shi, ko kuma ita za ta maida mushi rigar shi ta Nijar ta musu shari'a?
'Yan Nijar sun zara ido su ga ko sakin madugun tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL da gwamnatin Janar Haftar ta Libya ta yi zai shafi kyakkyawar hulɗar da take da takwarata ta Janar Abdurrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar, ko kuma dai za su ci gaba da zaman arbar tasu a bisa waɗansu manufofi da suka fi batun sakin ɗan tawayen ƙarfi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kafin mu fice daga ƙasashen na Sahel, bari mu ɗauki wannan rahoton daga wata ɗaya daga cikin ƙasashen inda al'ummar ƙasar Mali ke ƙorafi dangane da hauhawar farashin kayayyakin buƙatun yau da kullum, har ma da haraji kan kiran wayar salula da hukumomi suka yi a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin ta Mali ta ƙara kason kuɗi da take warewa ga cibiyoyinta da kuma alawus-alawus da ta tanadarwa 'yan majalisar riƙon ƙwarya, lamarin da ke girgiza wani ɓangare na al'ummar ƙasar ta Mali. Ga dai rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Fadar mulki ta Bamako ta bayyana cewa matsalar kamfar aljihu ne ta sa ta ƙarin haraji akan wasu ababen more rayuwa irin su kira ta wayar salula da sauransu. Ko da a taron majalisar ministoci da ta gudanar a baya-bayan nan, sai da gwamnatin mulkin sojan Mali ta ce neman warware matsalar makamashi, musamman ma katsewar wutar lantarki, ne ummal aba'isan neman ƙarin kuɗin shiga ruwa a jallo. Yusuf Sisoko, ɗan jarida kuma daraktan yaɗa labarai na jaridar L'Alternance, ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka ba mummunan abu ba ne, amma dai an yi kitso ne da kwarkwata saboda bata bi matakan faɗakar da al'umma muhimmancin ƙarin haraji ba.
Je crois que la communication a beaucoup fait défaut.
Ya ce ina ganin cewa wayar da kai ya yi karanci a wannan marra, musamman ma dai idan aka yi la'akari da cewa akwai rashin amincewa ko yarda tsakanin masu mulki da talakawan da ake mulka. Don haka ya kamata hukumomi su ba da misali mai kyau don 'yan ƙasa su yi koyi da shi.
Justement que les autorités donnent justement le bon exemple.
Sanarwar ƙarin haraji na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi da cibiyoyin gwamnatin Mali daban-daban suka samu ƙarin kaso a kasafin kuɗin gudanar da ayyukansu. Hasali ma dai cibiyoyin da ke da kusanci da shugaban mulkin sojan Mali, Janar Assimi Goita, ne suka fi cin gajiya, lamarin da ke nuna irin son kai da na hannun daman shugaba ke nunawa. Sekou Batili, mai magana da yawun jam'iyyar Rassemblement pour le Mali ko kuma Rally for Mali, ya ce gwamnati ta yi rabon dankali inda ta fi ɗibar kaso mafi tsoka a matsayinta na hukuma ta ƙololuwa, duba da ma'aikatan da suka fi amfana da wannan ƙarin haraji da aka asa wa jama'a.
Il y a une augmentation de 4 milliards du budget du
Ya ce an samu ƙarin kuɗin sefa biliyan 4 a kasafin majalisar wucin gadi ta ƙasa daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2025, wanda ya tashi daga biliyan 9 da miliyan 500 zuwa biliyan 13 da miliyan 900. Wannan yana nufin ƙarin kusan kashi 45 kenan daga cikin 100. Haka kuma kasafin kuɗin fadar shugaban ƙasa ya ƙaru, yanzu ya kai sama da biliyan 17 da miliyan 500. Shi ma dai kasafin hukumar tsaron ƙasar zai tashi daga biliyan 17 a shekara ta 2024 zuwa biliyan 17 da miliyan 748.
À 17 milliards 748 millions.
A halin yanzu dai jami'an da ke ɗasawa da gwamnatin mulkin sojan Mali suna neman wanke kansu daga zargin da ake musu na son kai da suke nunawa. Kasim Keta, shugaban jam'iyyar APM kuma memba a majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasa, ya ce bai kamata ma a bata lokaci wajen tafka muhawara kan matakin ƙarin kasafin kuɗi da hukumomin ƙasar suka yi ba, inda ya zargi mazauna biranen Mali da ƙin biyan haraji domin ciyar da ƙasa gaba.
N'a bɔra an ka.
Ya ce baya ga mazauna ƙauyuka, mazauna birane ƙalilan ne ke biyan haraji. Abin da ke faruwa ma dai shine waɗanda suka fito daga karkara ne ke biyan haraji domin waɗanda ke zaune a manyan birane su amfana da wutar lantarki. Sai dai abin takaici shine waɗanda ke zaune a karkara ba su da wutar lantarki.
B'an da la depuis diɲɛ ka di a bɛ da la.
A wannan hali na kikikaka game da yawan haraji a Mali dai, kowane mamba na majalisar dokokin riƙon ƙwarya zai samu sefa miliyan 2 a kowane wata a matsayin albashi, yawan kuɗi da ke fusata akasarin al'ummar Mali.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. Yanzu kuma bari in gayyato mana Abdulrahman Hassan don gabatar da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka.
Congo na buƙatar tattaunawa ta neman sulhu, wannan shine taken da jaridar TAS.